من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi Arba'un Hadis na al'imamun Nawawi. Idan ba a manta ba, karatun da ya gabata muna cikin hadisi na 10 ne, kuma mun ji matanan hadisi, mun zo muna bin shi filla-filla, jin ma'anonin abin da ke ciki, lokaci ya ƙure mana. Muna cikin maganar Imamun Nawawi inda yake cewa an ƙyamaci cin haram, wato ka yi sadaka da dukiya ta haram. Ya kafa hujja da faɗin Allah cewa wala tayammamul khabitha minhu tunfiqu, kada ku yi niyyar abu wanda yake mummuna ya zan cikin shi ne za ku riƙa ciyarwa da dukiyarku, Allah bai so, kamar yadda zo cikin suratul Baqara. Sannan ya ce kamar yadda Allah maɗaukakin sarki baya karɓan dukiya sai mai tsarki, ya ce haka nan kuma baya karɓan aiki sai mai tsarki, ta yadda aiki zai zama aikin nan tsarkakakke ne a ɓangaren riya, babu riya ciki, babu jiji da kai, babu sum'a, ba makamancin waɗannan, ya zama na kayi shi ne don neman yarda Allah kaɗai. Sannan al'imamun Nawawi sai ci gaba da cewa wannan a cikin wannan hadisi akwai dalili da ke nuna mutum in ya ciyar da kansa abinci za a ba shi lada, amma da sharaɗin in ya yi niyyar taƙawa da yin Allah ɗa'a wajen raya kansa, ya ci abinci ne ya nemi halat. Misali, ya je ya nemo halat, ya tsaya inda Allah ya ce nemo abinci, ya nemo, ya ci don ya rayu. To wannan in yayi da wannan manufar Allah zai ba shi lada. Ya ce haka nan wannan yana daga cikin wajibai. Saɓanin idan mutum ya ce zai ci abu ne kawai don sha'awa, kawai ya je ya samu abu ne don ya ci sha'awa, don ni'ima kawai da shaƙatawa da hutawa, wannan bai da lada. Wannan kaga duk yana nuna mana wato tsarkake aiki da kuma tsarkake ainihin wato hatta dukiyar da za ka yi ibada da ita, a tsarkake ta ta zama ta zo ta hanyar halal. Allah ya taimake mu. Don haka a lura da kyau, shi dai tayyib ɗin da ake ta magana, kamar yadda mun fara bayani a baya, tayyib a ɓangaren aiki shine abin da ya zama khalisan, an yi shi don neman yarda Allah, kuma ya yi daidai da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya yi muwafaka da shari'a. Kuma shi aiki yana yin muwafaka da shari'a ne a ɓangare ainihin shidda, kuma mun yi bayanin su a karatuttukan baya. Allah ya taimake mu. Sannan ɗayyib a wajen dukiya shine abin da aka same shi ta hanyar halal. Dukiyar da ka samu ta hanyar halal ita ce tayyib. Idan ya zama wannan dukiyar ka same ta ne ta hanyar halal, ta zama tayyib, ta zama dukiya mai tsarki. Amma abin da aka samu ta hanyar da Allah ya haramta, wannan ya zama khabith, ya zama mummuna. Wannan dukiya ta zama mummuna, ta zama khabith, Allah baya da buƙatar ta. Shi yasa in aka yi aiki da ita Allah ba zai karɓa. Allah ya tsare mu. Allah madaukakin sarki ya umarci muminai da abin da ya umarci manzanni da shi.
Domin ce mai manzani ya ayyuhar rasulu kulu min tayyibati wa amalu salihan. Allah ya umarce su su ci halal, wato shine abin da Allah ya halatta kuma aka same shi ta hanyar da shari'a ta yadda a samu wannan abu. Wannan shine tayyib. Idan Allah bai haramta abu ba, kamar giya, kamar mushe, kamar alade, kun ga waɗannan Allah bai halatta su ba ko? To wannan bai yiwuwa a ci. Amma idan Allah ya halatta fa, shikenan sai a ci. Don haka idan aka samu abu, ko da Allah ya halatta shi, sai aka same shi ta hanyar haram kuma. Asali abin halal ne, amma sai aka nemo shi ta hanyar haram, shi ko ba za a ci ba. Misalin wannan, mutum ne ga akuya ta faɗi matacciya, ta mutu ba a yanka ba, ta zama mushe. Kaga asalinta halal ce, amma tun da tana raye aka yanka ta, to tun da ta mutu ta zama mushe, wannan da nassin Qur'ani Allah ya haramta. Amma da an yanka ta fa ta zama halal. To misali sai kuma mutum ya zama yanzu ga akuya ya samo ta ko rago ya samo, amma sai ya zan sato shi yayi. Da ya sato sai ya yanka ya ci. Wannan shi ma bai zama halal ba, domin ba ragon ne tunda an bi an yanka shi an yi komi, me yasa ya haramta? Saboda hanyar da aka samo shi ne ta sa ya zama khabith. Kaga waccan ta zama khabith ne saboda ta zama mushe, asali mushe. Wannan kaga ta zama ne khabis ne bi zatihi tunda mushe ne. Wannan kuma khabis ne bi kasbihi, ta hanyar da aka samo shi ne ya zama khabith, saboda sato ta aka yi, shi yasa yankanta bai sa ta zama ainihin wato tsarkakakkiya ba. Hakanan dukiya, wannan ya je ya nemo halal, wannan ya je ya nemo haram. Asalin kuɗin masu kyau ne, amma ta hanyar da aka samo waccan ta hanyar haram, shi yasa waɗannan kuɗi suka zama khabisun, an yi ibada da su Allah baya so. Allah ya tsare mu, ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Sannan Allah ya ce wa amalu saliha, ku aikata aiki nagari. Shi kuma aiki nagari shine wanda ya haɗa ikhlasi, aka yi shi don neman yarda Allah kuma yadda manzo mai tsira da aminci ya koyar, kamar yadda bayani ya gabata. Shi yasa malamai suka ce al'amalu salih, suka ce ma kana sawaban ay khalisan lillahi sawaban ala shari'atillah, ya zan yayi daidai, an tsarkake shi, an yi don neman yarda Allah, kuma yayi daidai da yadda manzo Allah ya koyar, shikenan. Sannan Allah maɗaukakin sarki sai ya umarci muminai su ma ya ce kulu min tayyibati ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Allah ya ce ku ci daga abubuwa na halal waɗanda muka azarta ku. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kaga anan Allah maɗaukakin sarki ya umarci muminai da irin umurtar da ya yi ma manzanni. Manzanni an ce su ci halal, su aikata aiki na gari, godiya kenan ta ni'imar Allah. Muminai ma an ce su ci ainihin halal. Kaga umarnin da aka yi wa manzanni na cin halal shi aka yi ma ainihin muminai na cin halal, su ma su yi godiyar Allah ciki. Shi yasa cin halal, malamai suka ce cin halal yana taimakawa ga aiki na gari. Idan gangar jikinka ta ginu da halal, aiki na ibada bai mata wahala. Amma idan ta ginu da haram, sai ya zama na aikin ibada na maka wahala. Ya kamata mutane su kiyaye wannan. Sai aikin wahala ya maka nauyi, ka ji baka iyawa saboda nauyin haram.
Amma wanda duk ya kiyaye wannan, yana cin halal, sai ibada ta yi masa sauƙi. Saɓanin mai cin haram, zai riƙa jin nauyi da kasala game da ayyuka na gari, bai iya yin su yadda ya kamata. Allah ya tsare mu. Da haka za ka samu waɗanda suke cin haram, suna tara haram, suna cin haram, za ka ga sun yi nesa wajen bautar Ubangiji, tana musu wahala, tana zama musu aiki, saboda nauyin da ta danne su. Haram tana danne jiki wajen ibadar Allah, ya ji yana kasala da kyamar ibada. Allah ya tsare mu. Don haka mafi yawancin mutanen da sallah ke ba wahala su ne waɗanda suke cin haram, sun cika cikunansu da haram, sai zukatansu su zama masu kasala ga ibadar Allah. Wani za ka ga yana cin haram ɗin, amma zai je ya sallar. Amma ka lura da yanayin sallar, yanayin ta yadda aka ce. Ta yiwu yana iya zabura ya je wajen sallar, amma yana da kasala zuwa ya koyo yadda ake sallar, ya yi ta yadda za ta karɓu. Kaga har yanzu dai an samu matsala kenan. Da wanda ya yi sallar ba ta karɓu ba, da wanda ya kasala zuwa sallar, duk dai an samu matsala. Amma wanda ya saba yana cin halal, yana kiyaye halal, wannan cin halal ɗin zai riƙa taimakonsa wajen yi ma Allah da'a, sannan zai kuma riƙa lankwasa zuciyarsa ta karkata zuwa gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wajibi ne mutane mu sani cewa dole ne mu tsayu ga cin halal. Cin halal wato wani sirri ne na nasarorin rayuwa. Sannan kalmar tayyib ɗin nan, a sani cewa lalle duka sunayen Allah Maɗaukakin Sarki tsarkakakku ne. Mun yi bayanin wannan kamar yadda Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna, walillahi al-asma'ul husna. Allah yana da sunaye waɗanda suke kyawawa, kuma ya ce in za a yi roƙo a roƙe shi da su. Wannan hadisi ya karantar da mu haka, domin a farkon shi an ce inna Allah ta'ala tayyibun, Allah mai tsarki ne. Allah mai tsarki ne kuma a ainihin sunayensa da sifofinsa da zatinsa da ayyukansa da hukunce-hukuncensa. Sannan daga cikin abubuwan da wannan hadisi ya karantar da mu, yana ƙara karantar da mu cewa lalle Allah Maɗaukakin Sarki ne, Allah Maɗaukakin Sarki mawadaci ne game da halittunsa. Allah ba talaka ba ne, ya wadata. Don haka ya zan baya karɓar aiki sai mai kyau. Don haka aiki nagari wanda babu shirka cikinsa, duk aikin da ya zan akwai shirka cikinsa, Allah ba zai karɓe shi ba. Shirka babba ce ko ƙarama? Ƙaramar shirka kamar riya, ita ma tana ɓata aiki ai. Aikin da aka yi riya, to wannan aikin da aka yi riyar, to wannan riyar ta ɓata aikin. Saboda ka gani babu shi, da haka bai zama tayyib ba. Sannan wannan hadisi ya nuna mana lallai sadaka da dukiyar da aka sata Allah baya karɓarta. Sadaka da haram Allah baya karɓa. Da haka mutumin da ya je ya sato dukiya ya zo ya yi aikin lada, Allah ba zai karɓa ba. Kamar yadda an yi wani mutum a ƙasar nan wasu shekaru can baya, ani ne ake ce mashi kowa ne, sai je ya sato dukiya, ko kuma sai je yana raba wa mutane. Zai je ya sato dukiya, in ya sato dukiya kuma sai zo ya raba ma talakawa, shi mai kishin talakawa ne. To ba in kana kishin talakawa kana so ka taimaka musu, ba sai ka je ka nemi halal ba, sai ka ba su, sai ka samu lada. Amma ka ɗauko haƙƙin wasu ka ba wasu, wannan zalunci ne yayi. Saboda haka irin waɗannan ba za su zama na lada ba. Haka wanda ya je ya ɗibi kuɗin gwamnati ya yi zamba cikin aminci, don waɗannan ana kiransu ɓarayin gwamnati, ba ɓarayin gwamnati ake ce musu ba, don wannan ba sata ba ce. A hukunci na musulunci da kuma hukunci na wannan, ko a ƙasa ma hukunci na ɗan adam, Zamba cikin aminci ta fi sata muni. Saboda haka waɗanda suke satar dukiyar gwamnati an aminta da su ne aka sa su wurin a matsayin tsaron amana, sai suka ci amanar. Da haka wannan ba sata ake kiran shi ba, zamba cikin aminci. To idan mutum ya je ya yi zamba cikin aminci ga dukiya, ya ɗauko dukiya ya yi zamba cikin aminci, to in ya je ya aikin lada Allah bai karɓa. Ta haka dan ka saci dukiyar gwamnati, kamar yadda ake cewa sata, amma dai zamba cikin aminci ce. In ka kwashe dukiyar gwamnati ta hanyar haram, in ka je aikin hajji Allah ba zai karɓa ba. In ka saci dukiyar gwamnati ka gina masallaci, Allah ba zai karɓa aikin ba. In ka saci dukiyar gwamnati ka gina makaranta, Allah ba zai karɓa ba. Sai dai in kana son waɗannan ayyuka ka yi da dukiyar da kake da yaƙinin halaliyar ka ce, wadda babu haramun a ciki. Don inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓan aiki sai mai tsarki. Sannan wannan hadisi ya nuna mana cewa manzanni tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su, su ma Allah yana ba su umarni su yi kuma yana hana su, kamar yadda wannan hadisi ya nuna, inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Haka wannan hadisi ya nuna. Don haka manzanni tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su, su ne suka fi dukkan bayan Allah tsayuwa da bautar Allah subhanahu wata'ala. Amma Allah Maɗaukakin sarki yake umartar su. Da haka wannan hadisi daga cikin abubuwan da yake nuna mana, yana nuna mana duk sadda mutum yake mafi ƙarfin imani, to gwargwadon imaninsa kuma gwargwadon yadda yake bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Gwargwadon imaninka gwargwadon ibadarka. Saboda haka kana yi ƙara yawan ibada, imani na ƙaruwa. Kana rage ibada, imani na raguwa. Gwargwadon yadda kake bin Allah sau da ƙafa, gwargwadon taƙawarka, gwargwadon yadda imaninka ke ƙaruwa. Gwargwadon sanyinka, gwargwadon yadda imaninka ke raguwa. Shi yasa ake son mutum ya riƙa aunawa ya gani. Duk sadda kake ganin kana da rauni wajen bautar Allah, kana sakaci, kana rungumar laifi, to koma ka ƙara jaddada imaninka. Allah ya taimake mu. Don imani yana ƙaruwa da ƙaruwar aiki, kuma yana raguwa da raguwar aiki. Da haka duk sadda ka ga sakaci wajen bin umarnin Allah da nisanta hane-hane, to ka tuhumi rayuwarka cewa imaninka ne ya ragu. Don haka ka inganta imaninka ta hanyar bin umarni da nisanta hane-hane tun kafin wannan raunin bai zama maka cutar da za ta yaɗu a cikin zuciyarka ta lalata maka imani ba. Allah ya tsare mu. Daga cikin abin da wannan hadisi ya karantar da mu, yana nuna mana yin amfani da abin da zai shajja'a mutum, wato ya zaburar da shi ga yin aikin alkhairi. Wannan ya halasta. Wajihin wannan kuma shine inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalina. Allah ya umarci mu'minai da abin da ya umarci manzanni da shi. Idan ka lura a nan, Allah subhanahu wata'ala ya umarci muminai da abin da ya umarci manzanni da shi. Yayin da mumini ya gano a wannan abin fa manzanni ma an umarce su da shi, to ina ga mu? Kaga sai ƙara zage damtse. Wannan shine usulubin. Ka ji an umarci manzanni ma su yi, to ina ga kai? Kaga dole ka zage damtse kenan. Allah ya taimake mu. Sannan wannan hadisi ya ƙara nuna mana cewa lalle yana umarni da tabbas mutum ya riƙa cin halal. Wannan umarnin haka yake ga babba da ƙarami, kowa ya nisanci haram kuma ya tsayu ga halal. Shi yasa da Allah ya tashi ba da umarni, haka ya umarci manzanni, haka ya umarci kuma mabiyan manzanni. Sannan a cikin wannan akwai wata fa'ida wadda take nuna cewa mutum kuma nisanta halal ba tare da wani sababi na shari'a ba, wannan abin zargi ne. Kamar mutum ya zo ya ce, kai, ina shi gaskiya yanzu ya ɗauki mataki, Saboda wai takawa ko zuhudu ko gudun duniya, sai mutum ya ce bai cin nama, ko bai cin abu mai kyau, ko bai shiga mota mai kyau, ko ba zai sa sutura mai kyau ba, ko wani abu ya haramta ma kansa abin da Allah ya halatta masa, ko ya ce ba zai auri kyakkyawan mace ba, ko wasu abu makamantan irin waɗannan ya haramta ma kansa da sunan zuhudu ko gudun duniya. To wanda ya haka ya zama abin zargi. Domin da mutum bayan Allah Maɗaukakin sarki ya wadata al'umma da ni'ima, sai ya zo ya ce shi ba zai ci kaza ba saboda taka tsantsan, to wannan ya yi kuskure. Amma in bai sha'awa ne shi kenan. Kamar yanzu abu ne wanda bai baka sha'awa, sai ka ji baka sha'awar madara amma kana sha'awar nama, wannan ba za ka zama abin zargi ba. Ko ka ji baka sha'awar shinkafa amma kana sha'awar tuwo, wannan ba za ka zama abin zargi ba. Amma kana sha'awa ka ce ba za ka ci ba, bayan Allah ya halatta ka ce ba za a ci ba don gudun duniya, wannan ba addini ba ne kuma ba karantarwar musulunci ba ce. Domin wannan ya saba ma tafarkin magabatan farko, domin magabatan farko sun zo bayan da an rayu cikin yanayi, daga baya lokacin da suka samu Allah ya buɗa an yalwata abubuwa da dama na abincin ci da abin sha da abubuwa da sutura da nau'o'a, sun yi amfani da su. Kuma wannan shine tafarkin da ya tabbata, kuma babu laifi cikin wannan a shari'a. Saboda haka masu cewa ka zauna da ƙazanta, kaga mutum ya zauna ya ci goro ya cika bakin shi, mutum ya zauna yana wari, ya ƙi wanka, baya kaza, wai a zauna sai a ce kaga mai tsoron Allah. Wa gaya maka tsoron Allah shine ƙazanta? Ana son tsafta. Yadda ake son ka ci halal, tsaftataccen abu na halal, haka ake son ka sa halal, haka nan ake son kuma ka nisanci ƙazanta. Shi yasa yana daga cikin hikimar musulunci, za ka riƙa wanke jikinka, ko da ta hanyar alwala ne. Alwala nawa kake yi? Gaɓoɓin nan da yawanci kake bari a waje, irin fuska, irin hannu, irin ƙafafu, duk ka wanke su a kowace rana. So nawa kake wankewa in za ka yi alwala? Ana tsaftace ka, in ka yi fitsari ka tsaftace jiki, in ka yi bayan gida ka tsaftace jiki. Musulunci da tsafta yake. Sadaka kyamar abu nagari ko kyamar abu mai tsafta, wannan ba shine zuhudu ba. Abin da ke zuhudu, Allah ta kona duniya fi kalbik. Zuhudu shine kakkabari duniya ta rufe maka zuciya, ya zama na kullum in ka nisanta ya za a samu duniya, kullum tunaninka duniya, ya za a yi a mallaki duniya, to ka shiga uku, ka lalace. Don haka duk wanda ya hana kansa abubuwan da Allah ya haramta masa, to wannan ya zama abin zargi kuma ya mayar da ni'imar Allah. Sannan sanannen abu ne a hankalci cewa mayar da ni'ima mummunan ɗabi'a ce. Aka ce yanzu ko wani babban ka yi maka alkhairi, kaka ce ba ka so, wannan ya zama mayar da ni'ima. Ko Allah Maɗaukakin sarki in yi maka rangwame ka karɓa. Shi yasa ko yanzu za ka yi tafiya ya ƙasaru, ko a jirgin sama kake kai ƙasaru, rahama ce ta Allah. In Allah ya yi maka rangwame ana so ka karɓa. Allah ya taimake mu. Muna fatar Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ikon ganewa da gyarawa. Don haka wajibi ne a kiyaye wannan. Shi yasa malamai ma suke cewa yana daga cikin isa'atu adab, Allah ya yi maka ni'ima ka ce ba ka so. To da haka in ka samu nagari, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa sutura mai kyau, ka shiga mota mai kyau, ka shiga gida mai kyau, ka auri mace mai kyau, amma banda alfahari. Kamaliyat ne ba a so. Amma duk gwargwadon buƙata ka yi, wannan Allah bai hana ba. Wannan hadisi yana da abubuwa da yawa, amma insha Allah za mu dan tafi hutun rabin lokaci, wanda daga baya in mun dawo za mu ainihin ci gaba daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.